Jirgin shugaban ƙasar Ghana shi ke da ra'ayin zaka dai a jamhuriyar Nijar kamar yadda kuke gani, cikin girmamawa tare da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya karɓe shi ya tarbe shi tun daga filin tashi da sauka na jirgin sama na Diori Hamani da ke jamhuriyar Nijar a birnin Yamai. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka tattaki ne suka fara, inda a yanzu haka aka fara gudanar da taken ƙasa, wanda dai ba za mu samu damar kawo muku sautin ba duba ga doka da oda ta ɓangaren YouTube. A yanzu haka dai al'amari ne ke ci gaba da wanzuwa a kamar yadda kuke gani, Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya kame tare da sarawa cikin girmamawa bisa yadda ake taken ƙasar. Haka shi ma dai a nashi ɓangaren sabon shugaban ƙasar John Mahama ya tsaya shi ma dai ya kame domin girmamawa da kuma karramawa ga wannan taken ƙasa na jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai kuke gani a halin yanzu, al'amari dai na ci gaba da wakana. Fatan alkhairi dai muke a wannan ziyara, inda suka tashi zai suka fara gangarawa domin saduwa da jami'ai da kuma fadar gwamnatin ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai ya samu tarba, Ali Lamine Zeine dai shi ya fara gaisawa da shi a cikin tawagar fadar gwamnatin CNSP ɗin. Sai ga shi dai ya fara biyo su ɗaya bayan ɗaya domin gaisawa da su bisa yadda suka tarbe shi, inda dai fuskokinsu ne yanzu haka suke nuna muku cewar cikin karamci, cikin girmamawa aka tarbi sabon shugaban ƙasar Ghana. Duk dare akwai wani ɗan abu a gefe guda na shigulin shigula wanda suka kitsa da shugaban ƙasar Abrikos wato Alassane Ouattara, wanda suka yi batu akan dawowar AES cikin ECOWAS. Amma dai hakan bai sa gwamnatin CNSP sun yi da fifi ba domin tarbarsa hannu bibbiyu, wanda suka fito kwansu da kwarkwata kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka yake ta bin su ɗaya bayan ɗaya yake gaisawa da su domin girmamawa. Sai dai kafin zuwansu jamhuriyar Nijar ɗin, idan ba za ku manta ba, ya dira ne a ƙasar Mali gurin shugaban ƙungiyar ta AES, wanda a yanzu haka dai rahotanni ba su bayyana ba kan irin tattaunawar shi ma da suka yi a can. Amma dai yanzu haka ya duro jamhuriyar Nijar ziyarar aiki ta wuni ɗaya domin tattaunawa da shugaban gidan shugaba Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu ana ta gaggaisawa da manya-manyan jami'an gwamnatin CNSP da dama dai kowa na miƙa masa hannu cikin girmamawa da kuma yabawa. Kamar yadda dai yanzu hakan kuke gani daga fadar daga filin tashi da sauka na jirgin sama da ke birnin Yamai wato Diori Hamani dai wannan al'amari yake wakana kamar yadda kuke gani. Fatanmu dai har kullum Allah ya sa wannan ziyara ta zamo alkhairi, ya sa wannan ziyara da kuma girmamawa da ake yi su zama a ce ba su tafi a banza ba. Kamar yadda kuke gani da ya gangaro kan limami ko mu ce sarkin gari, inda ya fara addu'a domin neman tabarraki da kuma yardar Allah kan wannan ziyara ta musamman. Cikin ikon Allah, Allah ya sa mata albarka, Allah ya shiga cikin lamarin. To a yanzu haka dai masu rawa ne da take-take na waƙar AES suke tarawa da kiɗe-kiɗe kamar yadda kuke gani. Shi ma dai dama ba za ta ba mu damar kawo muku wannan kiɗe-kiɗe da rawa-rawa ba, sai dai gashi dai kuna kallo a cikin wannan bidiyo.
To jim kaɗan bayan wannan tarbiyyar da aka yi wa shugaban ƙasar ta Ghana, shugabannin ƙasashen guda biyu sun yi wata ganawa tsakanin su, in ba shakka suka tattauna akan yadda za a ƙarfafa dangantaka, hulɗa ta girma da arziki da ke akwai tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Ghana.
Shugabannin ƙasashen, tawagogin ƙasashen guda biyu tsakankanin su sun yi wani taro inda ba shakka suka yi bayani, suka yi nazari akan hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Idan Allah yarda, cikin shirye-shiryenmu na gobe muna ɗauke da cikakken ƙarin bayani dangane da muhimman abubuwan da wannan ziyara ta shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ta cima a nan cikin ƙasar Nijar. A jihar Dosso, babban daraktan ma'aikatar Onaha ne ya kai wata ziyara aiki inda ya kasance akwai gwalo tare da gwamnan jihar Colonel Major Bana Alasan. Domin jin ƙarin bayani dangane da makasudin wannan ziyara, ga wakilinmu Ali Hashimu.
A ranar Asibiti 8 ga watan nan na Maris ne a shekara ta 2025, wata muhimmiyar tawaga wadda ke a ƙarƙashin jagorancin babban darakta jana na kamfanin Onaha, Lieutenant Colonel Bilali Gambobo, da kuma gwamnan jihar Dosso, Colonel Major Bana Alasan, wannan kuma a cikin husa'a da dubara ta wata ƙungiya ta masu garuruwa daban-daban wanda suke yanki na Dalar Bosso, musamman wanda suka kumshi yanki na Fakara, Zigi da kuma Boboi, su ne dai suka yi wato wannan ziyara a cikin gunduma ta Boboi, musamman inda suka shiga gandura na noman rani a garin Gubazainu da kuma garin Safa. Tabarkallahu, a ƙarƙashin umarnin shugaban majalisar ceton ƙasa CNSP, Janar de Brigade Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, wanda shi ne ba da umarni su je su sadu su tantamna da su manoma wanda suke wannan yanki, musamman matasa da mata wanda suke limka jan ƙoƙari, a ga irin hanyoyin da ya kamata a bi domin a samu lalle a tallafa musu game da al'amari na noma a cikin ƙasar mu ta Nijar. To tun daga isassu, tubarkallahu, garin Guba Zaino sun samu kyakkyawan tarbo ne, inda maza da mata sun huto suka musu lale marhaban. Da suka yi so kuma a nan take yanke aka fara wato lalle wato magunguna daban-daban abin da ya shafi al'amari na noman rani a wannan yanki. A nan ne ma shugaban ita wannan tawaga, Laftana Kanal Bilal Gambobo, ya ɗauki magana inda ya gaya musu makasudin wannan wato tahowar sunan garin Guba Zaino. Ya kada baki mu saurare shi.
Waga mission shugaban kasa ya turo mu. Wanga abun ya mushi wanga ya ce ya kiraye mu, ce mu zo mu nemi gubana mu to tare da shi, mu gani da idan mu faɗin abin da kuke yi, kuma mu ji matsaloli da kuke da, a gani ta yaya zai ya kama muku. Koke abin da muke gani wanga ana iya samun dubin shi ana fata. Me yasa ake ce tunda yau duk kallon duk abin da ya shahi abin da za a yi an ciki yana da yawa ba a yi shi. Dukka wanda zai fara, insha Allah, wallahi shugaban kasa yana kama mishi, kuma ana zuwa a ci ma Allah kan gurin da abin da muke so. Duk abin da muke iya yi shine za a yi zancen shi a wannan. Abin da muke so da ku hallo ku kara, muna gaya muku abin ga abin da muke so ku kara akan shi.
Da ya ce jawabin nasa, gwamnan jihar Dosso, Colonel Major Bana Alasan, ya ɗauki magana da zamanci inda ya ƙara da bayani filla-filla da kuma ƙara limka wato lalle jan ƙoƙari da su wannan manoma suke a wannan yake ce sai ya cancanta a yaba musu. Sannan kuma sai daga nasu gefe masu garuruwa daban-daban, Gobe Zaino, Safa da kuma wasu garuruwan da suka zo, su ma duka suka ɗauki magana inda suka yi bayani yadda suke gudanar da aikinsu a wannan wurin. To tabarkallahu, a nan ita wannan tawaga ta saurare su kuma sun ji irin yadda suke gudanar da aikinsu. A halin yanzu dai a nan suna yi noman shinkawa, suna noman wato tumatum, salati, shu, suna noman albasa kuma a wuri daban-daban, har da masara. Tabarkalla, ga ta nan an ce na nesa zaburo kai kallo. Daga nan ita wannan tawaga ta tashi inda kuma ta sadu da mata wanda suke aiki a wannan wuri. To kuma fa shugaban majalisar cutan ƙasa, shugaban ƙasa Jean de Brigade Abdulrahman Tchiani, ya ba da umarni ne lalle duk inda ya kasance mata suke na suna irin wannan limka ƙoƙari a ƙara kama musu, a kama musu kuma yadda ya kamata. To su ma mata a lokacin da suka yi jawabi sun ce wannan dai tawagar ta zo nan garin Gobe Zaino sun ji daɗi, kuma suna so a isar musu da gaisuwarsu ta ban girma zuwa ga duka magabata na ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya. Sannan ne kuma ita wannan tawaga ta karkata akalar ziyara inda ta tafi wani gari da ake ce mishi Gardi. A nan ma al'umma sun dage wato kai da fata domin tafiyar da aikin noman shinkawa. A nan dai tawagar ta girgiza musu dantse, sai wannan irin ƙoƙari da kuke nan kuna, duk da cewa akwai matsaloli da aka sani na kamar kayan aiki isasshu, amma bai hana ba kuna tafiyar da aikin ku bar dare bar rana.
To ya cancanta a ƙara yaba muku, a ba kuzari. Kuma in sha Allahu wannan zawar da tawagar ta yi, to lalle za ta zamanto irin wani makasudi wanda zai zamanto a tallafa muku game da irin wannan ƙoƙarin da kuke nan kuna yi. Sannan ne kuma fa ita tawagar ta ci gaba da ziyara, sannan ta tafi garin wato Safa. To Safar dai wajen gandari daban-daban ne ta ziyarta. Duk inda ta je da farko ta sadu ne da al'umma su ma wanda suke suna ƙoƙari. Akwai inda suke noman rogo na, amma gwada mashi gwamnan jihar Dosso irin wani rogo da suke noma a wani babban gandari da ke garin Safa. Sannan kuma daga nan tawagar ta tashi ta je wasu gandura inda nan al'umma su ma sun tashi suna aiki haikan. Sannan ne kuma na lokacin da gwamnan jihar Dosso ya ga irin ƙoƙari da suke suna yi, ya ce to in Allah yarda wannan dai tawagar zawar da aka yi, za a ga hanyoyin da za a bi su ma kamar garin Guba Zaino a samu a kama ma manoma da suke nan wajen Safa da kewaye. To ta wannan fannin ne ma gwamnan jihar Dosso a cikin hira da 'yan jarida da horon shi ya ce to lalle ya ji daɗi, ya yi horin ciki, ya yi murna, kuma in Allah yarda zai je ya kai sako inda ya kamata. Sannan ne ɗaya daga cikin wato masu garuruwa, mambobi na wannan ƙungiya ta yankin da Lalboso, shi ma ɗauki magana inda ya ba da bayani game da yadda suka gani da irin ƙoƙari da suka gani manoma suna yi a wannan yanki. Shi dai wannan shine mai gari na Fankasa, ana kira da shi Hamadu Ibrahim. Lalle Azim ya yaba sosai da irin jan ƙoƙari da manoma suke, kuma ce yana kira zuwa ga shugaban majalisar cutan ƙasa, wato shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya kama ma manoma a wannan yanki. Shi ma ya kada baki ga yanda ya ce.
Yau gare mu wurin rai ne, wurin rai da a gare mu, manyan namu sun zo sun gani iko, sun zo sun ga aikin da talakawa mu ke yi. Talakawa mu yanzu ido ya waye, kuma in Allah da roko muke ga gwamnati, tunda shugaban kasa Tchiani ya sa gouverneur ya zo ya gani da idon shi, directeur national na ONAHA ya zo ya gani da idon shi. Yanzu abun da ya saura kayan aiki, muna son ruwa, muna son abun noma, iri na gaugawa da masaran da shinkafa. Tunda yanzu mu yaranmu nan sun ce exode zero zuwa kashin waje ya kare, kowa na da farfaro tunda shekarar su 3 suna yin wannan aiki, kuma yanzu sai ya karu. Dadin da muke yi tunda mun yi kuka, soja sun ji kukanmu, kuma sun aiko shugabannin aikin kasa shine ONAHA, sun zo gani, sun ga abun da akwai. Yanzu abun da muke so gare su dai, mun yi magana, mun ce muna son kayan aiki, kawo muna ruwa kusa, tunda bayi da nisa, da an yi gaba biyu ana samun ruwa, inda yake da nesa uku. In Allah da Niger babu mai ce ya sa muna takunkumi saboda yunwa ya kare. Da ƙasashen waje suna rawan nan su ce wai su ne Niger, to ya kare. Roƙon da muke mishi fata ma tukunan, ba wai ana ce wai shekara 20 shi mu sai mutuwa. Mun gaji da demokarasi, tunda in ba su ba wanga abun ba mu yin shi. Duk wanda adda wuri in ya gwada mu gwamnati a kai kukan shi, wallahi Tchiani na ci a zuwa yi. Muna mai fata da shi da gwamnati da waɗanda ke kama mai, Allah ya ba su tsawon rai.
Sannan ne kuma daga bisani ita tawaga a ko ina inda ta je lalle bata manta da wani ba, shine ana yin addu'o'i, ana yin fati a ganin cewa Ubangiji Allah mai kwami komi ya kama ƙasar mu ta Nijar da sauran yankin ƙasashe na AES gabaki ɗaya, kai da ma musulmi na duniya. Ya ce wannan shine kadai zai sa duka irin ayyukan da muke na muna yi su tafi yadda ya kamata, saboda lalle in akwai kwanciyar hankali ba noma ba, duka irin abubuwa na ci gaba insha Allahu za su tafi ne daidai yadda ya kamata.
Albarkacin sallar mata ta duniya da aka gudana a ranar jiya, ma'aikatar da ke kula da kyautata jin daɗin rayuwar mata da kariyar yara ƙanana ta taimaka ma gidan gawa na nan birnin Yamai da kayayyakin aiki da kuɗinsu ya kai miliyan 3 na sefa. Ire-iren waɗannan kayayyaki ba shakka za su taimaka ma jami'an da ke kula da yi wa mamata sutura wajen gudanar da aikinsu a cikin kyakkyawan yanayi. Ga ƙarin bayanin da ita kanta babbar daraktan ma'aikatar da ke kula da harkokin kyautata jin daɗin rayuwar mata da kuma kariyar yara ƙananan ta yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa taimakon nasu.
Direction kin tamu, direction générale kin tamu ta promotion de la femme da protection de l'enfant ta ɗauki initiative, ta ce mata wanda duk adda ko ɗan sashe na omo ne ya taimako ya kawo. Yau wagga rana muna son mu kawo taimakon mu ma morgue. Ga yadda muke son mu yi sallah ta yau don mu san, don a san da cikin kasa mata suna tuna da komi. Shi yasa muka kawo musu wanga taimako. Akwai sabuni, akwai omo, akwai tabarma, akwai turare na ruwa kuma da na huta, akwai Linceul wanda ake tabarmi, wanda ake duka da duka kayan da ake aiki in ana zina'iza, duka mun kawo musu, wani kafar, wani turare da komi duka mun kawo musu. Ya kai 3,800,000 kayan da muka sai. Da mata ne, ƙoƙarin mata ne suka yi. Mata kowa ya sayo kayan shi ya kawo, wanda ake ce ma structure feminine, su ne suka tarbato suka kawo. Promotion de la femme ta tambaye su, ta ce gaya in kuna son sai ku kawo taimakon ku, kawo markum. Suka huto a gaba ɗaya suka kawo wanga taimako.
To wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin rahotannin da muka haɗa muku a daidai wannan lokaci cikin wannan rana ta 10 ga watan 5 shekara ta 10 ga watan 3 kai shekara ta 2025. Kamar yadda dai kuka sani, rahotanni ne dai da ɗumi su daga jamhuriyar Nijar wanda muka kawo ƙarshen shirin namu daga ma'aikatar jin ƙai da kyautata rayuwar mata da yara ƙanana, wanda suka taimakawa gidan gawa na Yamai kayan aiki wanda kuɗinsu sun zarce kimanin miliyan 3 domin kawo tallafi da kuma taimakawa al'umma kamar yadda dai rahotannin suka bayyana. Haka zalika, kafin kawo muku wannan rahoto, akwai batun noma wanda Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani shi ma dai yunƙuri ya yi ƙoƙari domin tallafawa al'umma mazauna ƙauyuka domin ci gaba da harkar noma da kiwo kamar yadda dai rahotannin suka bayyana tun a fari. Haka zalika dai masu sauraro, akwai batun rahoton da muka kawo muku kan ziyarar sabon shugaban ƙasar Ghana wanda ya shigo jamhuriyar Nijar a jiya dai 9 ga watan 3 shekara ta 2025. Kamar yadda dai al'amarin ya kasance dai kun gan shi dai daki-daki dalla-dalla inda ziyarar ta kasance da ma yadda Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya tarbe shi hannu biyu har da tun daga kan filin tashi da sauka na jirgin sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai har kawo zuwa ofishin fadar shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani wanda suka tattauna, amma dai rahotannin ba su fita ba. Sai ku ci gaba da tarawa da rakawa domin muna ɗauke da rahotannin da labaran a nan gaba idan sun bayyana. Fatanmu dai har kullum Allah ya tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar. Wannan ziyara ta sabon shugaban ƙasar Ghana ya sa ta zamo alkhairi, a wayi gari an dunkule guri guda a inuwa ɗaya ta AES kamar yadda muke fata kafatanin ilahirin ƙasashen Afirka za su karɓi wannan tafiya ta AES su yi watsi da ƙungiya ta ECOWAS domin ƙungiya ce ta Turawa da Yahudawa da kafirai azzalumai 'yan mulkin mallaka. To muna roƙo Allah ya ƙara haɗa kayukan al'ummar Afirka baki ɗaya da shugabannin ƙasashen Afirka su gane irin shigun shigular da ke nan a ƙasashen Turai su karɓi wannan tafiya ta AES kamar yadda shugabancin AES ɗin ya bayyana cewa suna maraba da kowace ƙasa a faɗin Afirka domin shigowa a tafiya ɗaya. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.